أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Kamar yadda muka saba koyaushe muna faɗa, ga masu neman ƙarin bayani ga hanyoyin da ake bi, ko a tura mana sako ta text message a wannan lambar, ko kuma a kira mu lokutan da muka ba da ita. Zen za a kira tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa 9 na dare. Allah shi mana albarka, karɓa mana wannan ibada da muke yi, ya sa mana shi a cikin hasanat. Yayin wa musulmi, wannan kira ne musamman ga dukkan wanda ya amsa sunansa musulmi, wanda kuma yake son ya samu wata riba bayan wannan rayuwa, wato a rayuwa mai dorewa. Bacin wannan rayuwa da kake ta duniya, akwai rayuwa ta dindindin wadda ita ce final, wadda daga ita ba wata rayuwa. Shine lokacin da aka zare maka numfashi, aka zare ruhinka ya tafi sama, to lokacin ka tafi kenan. To waccan rayuwa da za a yi tun daga barzahu, za ka fara samun sakamakon ayyukanka har kuma zuwa ranar da za a tashi bayi. To mi ƙoƙari mi amfani da wannan dama da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana ta goma shi, ya yi mana gama da katar ta abubuwa kamar guda uku. Na farko, ina so ki gode ma Allah, ina so ka gode ma Allah, ina so ku gode ma Allah da yawa yi gari ka buɗe idonka ka tsinci kanka a musulunci. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, wallahi azim. Kuna ganin sauran masu bautan ababen bauta yadda suke da kuma yadda suke rashin samun wato nutsuwar zuciya, duk ko abin da suka mallaka na daudar duniya. Wannan ba ƙaramin wato al'amari ba ne, ka wayi gari ka tashi a cikin gidanku ka kai musulmi ne, kana sa goshinka kana sallah. Wallahi wannan kaɗai ya isa kai ta gode ma Allah har Allah ya ɗauki rayuwarka. Na biyu, Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan rayuwa sai ya yi ka mabiyi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine cikamakon annabawa, shine badaɗi badaɗiyan Allah. Wato manzala sallama kai mabiyinsa ne, shi kake koyi da shi, shine imaminka, shine malaminka. Ka gode ma Allah yau kai, yau ke, a ranar tashin alkiyama za a tashe ka, za a tashe ki a cikin mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na uku, ka gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara ƙaddara maka wannan wata na Ramadan, yau kawaye gari ga ka a cikinsa kuma kana ibada. Wato shi tsari na Ubangiji ya tsara ma bawa ɗan adam yadda zai shiga aljanna da kanshi. In ka ga bawa ya ƙi shiga aljanna, ya je shi ya tura kanshi cikin wuta da kanshi, ba wanda ya kai shi. Yanayin ƙara tsawon rayuwa da kake da yanayin ƙara numfashi da kake, yanayin ƙara wato kusantar ka ga Allah ne da za mu gane. Ta me nake faɗin wannan magana? Saboda yanayin rayuwarka, yanayin ƙara aikin alkhairin da kake. Duk wannan shimfiɗar da nake ina yi ne akan abin da yake faruwa musamman a yanzu, a wannan shekara, kuma a wannan azumi. Wato an fuskanci abin da ba a taɓa fuskanta ba. Ya 'yan uwa masu daraja, ya 'yan uwa masu alkhairi, ya 'yan uwa musulmi mata da maza masu tausayi, don girman Allah ku taimaka ma bayan Allah. Bayan Allah suna neman abin da za su ci a wannan lokaci. Bayan Allah suna neman kunu wannan da za su sha a wannan lokaci. Ka taimaka ma kanka, idan kana da gero ko kwano 20 ne, ka ɗebi kwano 3 ko kwano 2 ka ba wanda suke buƙata. Idan kana da shinkafa, ka ɗiba ka ba wanda suke buƙata. Yan uwa, ku fito da kuɗi, ku fito da kayan abinci. Wallahi mu muke ganin abin da muke gani, mu da muke da hulɗa da mutane. An saba kowace shekara, musamman munan Tilawa TV, muka rarraba kayan abinci aƙalla a ƙasar ba zan iya ƙida da mutum ɗaruruwa da suke amfanuwa ba. To wannan karan an samu akasi. Ɗan abin da aka samu shi aka ɗan caccala. Yanzu mutanen da muke tare da su wanda suke buƙatan abinci kawai suke so, ba sa son ka ba su ko sisi. Saboda haka muke kira da babban murya, don girman Allah, duk inda wannan sautin nawa ya ji, muna roƙon ku arziki, ku.
Ku taimako ku turo mana da abinci. Mu kam nan akwai masu buƙatar shi. Idan can wajajen ku Allah ya sallada, wato Allah ya kambama, ya rufe asiri, babu masu buƙatar abinci, mu nan a inda nake muku magana, a nan a Kaduna, cikin garin Kaduna da ƙauyukansu, na yi kuma imani duk inda kake akwai irin masu wannan buƙatar. To ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama. Muna roƙonku mutanen gida Najeriya da ƙasashen waje, kamar yadda muka saba, a turo mana da abinci don girman Allah, a taimaka a turo mana da abinci mu ba mutane. Wannan abincin da za ku ba da shi ne za ku ce lallai Akarami ya taɓa gaya mana. Wato wannan abincin shi ne za ka fara gani tun a kabarinka. A lokacin da aka yanke jijiyoyin wuyarka ka kwanta a ƙasa, za ka gane ashe gata ake maka. Abu na gaba, babu daraja, babu wani abu mafi mahimmanci a rayuwar ɗan adam irin ka ciyar da ɗanyar fata, irin ka ciyar da ɗanyar wato anta. Wannan ɗanyar antan ba ta mutum ba, ko ta dabba ce. A ce yau kai ne kai sila, kai ne kai sanadiyar ba wani wata anta wani ruwa ta sha ta ji daɗi, ko wani abinci ya ci ya ci daɗi. Ya bayan Allah, muna haɗa ku da girman Allah da darajar wannan azumi da muke. Kun fi ƙarfin geron nan, kun fi ƙarfin sugan nan, kun fi ƙarfin shinkafan nan. Don girman Allah ku turo mana da shinkafa da gero da suga mu raba ma al'umma. Wallahi akwai tashin hankali, kuma ba za ka gane haka ba sai mu da muke, mu talakawan da muke cikin talakawa ko muke alaƙa da su. Zan iya rantse muku, ina ga tun da aka fara azumi kusan kullum mutane sai sun cika a wajen gidana kan abinci. Ba ofis ba nake magana, gida. Dan Allah ku taimaka da abinci. Duk wanda ya ji muryata da duk abin da kake ganin za ka iya taimakawa. Gero ne Allah ya hore maka, turo mana da gero, ko ka turo da abin da za a sayi gero. Shinkafa Allah ya hore maka, turo. Siga ce Allah ya hore maka, turo. Kai masara ce Allah ya turo, turo. Shadda ce ko atamfa ce kake ganin za a iya ba marayu, za a taimaka bayan Allah, ka turo, ka ba mu wannan amanar. Mu kuma mun ɗauki wannan amanar tsakaninmu da Allah. Duk inda ka turo abu za mu je mu kai shi inda ya kamata. Muna da mabukata. Ya Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka ciyar da mu halaliya, ka kare mu daga haramiya. Wannan tsanani da ake ciki, Allah subhanahu wataala, laifukanmu ne, abubuwan da hannayenmu suke aikatawa ne. Muna tawassuli da wannan lokaci da wannan azumi, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka kawo mana lafiya, ka kawo mana aminci, Allah ka ba da ikon taimakawa. Ga duk wanda yake buƙatar zai taimaka, ga lambar waya nan, direct ni da shi zai kira ni, kuma duk inda yake so mu je mu ɗauki kayan nan, za mu iya zuwa mu ɗauko bi iznillahi rabbi. Muna muku fatan alkhairi. Kira manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.